Wai jama'a, me yasa ake yawan samun hannun Larabawa ne wajen aikata ta'addanci? Suna fakewa da gina masallatai da kuma gina makarantar Islamiyya, daga ƙarshe ga suna ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Akwai bidiyo jiya da nake tambaya cewa 'yan Nijar an ce an rushe gidan wani malami da kuma makarantar Islamiyya da kuma masallacinsa sakamakon an kama shi da hannu wajen aikata ta'addanci. So a ƙarshe sai gashi 'yan Nijar sun turo mu da asalin abin da ya faru. So ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Amma ya kamata gwamnatin Najeriya a kula. Ku kalli wannan bidiyon ku ga abin da ya faru.
Garin Subdu a Gure a jihar Damagaram Zandar. Gwamnan jihar Zandar ya tafi tare da jami'an tsaro da ma'aikata, an rushe masallaci da gida ma wasu suka ce, sannan kuma da makarantar wani malami da aka kama shi hannu dumu-dumu cikin ta'addanci.
Wai jama'a, tambayar da nake da shi anan shine, su Larabawa menene riba su ne?
malami da ake Ba zargin shi ake ba. Wannan malamin daga bakin gwamnan jihar Zandar ya ce ya tabbata na cewa yana ta'addanci. Akwai bambancin an zargi mutum da bambancin abun da ake magana shi ya tabbata. Wannan cikin bayanin da shi da kanshi gwamnan jihar Zandar ya yi na cewa malamin nan ya tabbata na cewa ne amma da hannun shi dumu-dumu a cikin ta'addanci. Muke cewa kullum da ɗan gida ake cin yaƙi. Babban wahalar da sojawan mu suke na tsaron ƙasa yau shine na cewa yawanci mu ne 'yan ƙasa muke yin ta'addancin ko muke kama ma 'yan ta'adda, mu ɓoye su ko mu kawo musu ta'addanci ko mu kai musu abinci. Wannan abin da muke fatan mu daina. Abu mai haɗari da na ce muku, ku diba wannan foton. Idan kuka yi zoom kin wannan foton, za ku ga akwai dirafon wata ƙasa. Mutumin da ya bada ko kuma mutanen da suka bada kuɗi aka yi wannan makarantar ba ɗan Nijar bane. Ni na san abin da nake yi muku magana. Daga ƙasashen Larabawa akwai masu bada kuɗi ta hanya daban-daban, ba kuma ta hanyar hukuma ba ce, ta hanyar mutane ce, wanda sai a zo a ce musu za a je a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi rijiyar ruwa ko a taimaka ma talakawa. Abu ne mai haɗari. Ban ce hukumar Nijar ta hana wa'innan abubuwan ba, amma kiran da muke, hukumar Nijar ta sa ido sosai, tunda babban haɗari yake shigo mana daga mutane masu zuwa daga hannun Larabawa suna amsan taimako don su yi makaranta ko masallaci ko tallafa ma wasu 'yan ƙauye a cikin Nijar. Wallahi hukumar mu muke kira, wannan ƙofa ce mai mugun haɗari, kuma ni na san menene nake muku magana tunda na gani ne abubuwa da idona wanda ba alheri bane yake zo ma ƙasar mu Nijar. Ƙasa ce ta Larabawa, ga dirafon ta nan, sai a je a yi gini, sai a aika musu hoto a ce an yi abu. Allah kawai ya san kuɗin da suke zubawa ta baya. Kuma ina ƙara maimaita, kuɗi ne wanda ba ta hukuma suke bi ba, ta hannun mutane ne suke bi, 'yan ƙasa a je a ba wannan abu. Yawanci ana iya kawo kuɗi na arka kenan tallafa ma 'yan ta'adda, hukuma ba ta sani ba, ko kuma wasu malaman nan sun yi karatu a wasu ƙasashen wajen, an koya musu ta'addanci, sun zo suna yin shi a cikin ƙasar mu Nijar. Muke kiran da hukuma ta yi hattara da tsanaita ga mutane da duka wasu charité, wasu masu tallafawa daga wasu ƙasashe, kamar yadda Turawan, Janar Tchiani da kanshi yayi magana, kamar yadda su Turawan suke tallafa ma 'yan ta'adda ta hanyoyin amma wasu ONG su daban-daban, haka su ma Larabawan suke tallafa ma 'yan ta'adda ta hanyar wasu 'yan ƙasar mu Nijar, ta hanyar gina masallaci ko makaranta ko kuma da sunan tallafa ma talakawa. Kira ne ga hukumar mu ta tsanaita a bisa wannan abun. Ko muke ƙara kiran mu 'yan ƙasa mu nisanci ta'addanci, mu nisanci kama ma 'yan ta'addanci, mu nisanci rufa ma ɗan ta'adda asiri. Duk wanda muka gani yana wani abu, ko ma wane ne, mu tona mishi asiri, mu gaya ma jami'an hukuma don su zo su yi aikin su. Allah ya ƙara kawo mana ci gaba da adalci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu Nijar. Kuma maƙiyan mu na cikin gida ko na waje, na kusa ko na nesa, ko ma wane ne, Allah ya tozarta su, Allah ya tona musu asiri, Allah ya kare ƙasar mu daga duka sharrin su.
Ne. Allah Ubangiji ya tsare. Ya kamata gwamnatin Najeriya a sa ido. Kun dai ga abin da ke faruwa yanzu. Jiya na sha zagi, wani gani ma yake ƙarya ne, labarin ƙarya na je kawo. Ba ƙarya bane ba, tun da kaga labarin yana yawa a media, kuma 'yan Nijar gashi wannan mutumin yana yawan kawo labarai. Allah subhanahu wataala ya tona asirin masu irin aikata irin wannan abin. Kaga mutum ya shiga cikin rigan malinta, ya shige ya makale, ina ko a gefe munafiki ne shege. Wannan coins idan ka tara guda 1000, kun san nawa ne farashin shi, darajar shi? Darajar shi ₦800,000. ₦800,000 a dala, dala 500 kenan, dala 500. Idan ka tara coins ɗin nan guda 2000, ya kama nawa kenan ka sani? Kusan naira 2,500 kenan fa. Eh, dala 2,500, kusan naira miliyan 3 da wani abu, miliyan 3 da dubu 700. So bari ga muku wani abu, babban kuskuren da zaka yi, ka zo baka buɗe wannan abu din ba. Kuma kyauta ne, baka buƙata ka sa ko sisi. Kyauta ne, komai kyauta ne. Kawai abin da ake buƙata, zaka yi liking, kamar yadda zaka yi liking din wata mutum sau ɗaya a rana. Kaga wata mutum ka je ka yi liking haka a Facebook, to shikenan. To wannan fa a Facebook liking nawa kake yi, an taɓa baka kuɗi? A Instagram ko TikTok ka taɓa, an taɓa cewa bara ba tura ma da kuɗi? Duk liking din da ke mutane. To wannan dama ce, liking kawai zaka yi sau ɗaya, in kai liking din ba za ka ƙara yi ba sai kuma gobe.
So idan kana buƙata ko kina buƙata, ki kalli bidiyon da tun daga farko har ƙarshe. Zan nuna miki yadda ake buɗe wannan abu da kuma yadda ake tara shi wannan coins ɗin. Kuma zaka iya turawa da bidiyo, zaka iya turawa da hoto, zaka iya turawa da voice note, zaka iya yin rubutu, zaka iya kai abubuwan da sai ma ka shiga. Zan nuna muku ɗaya ba kai, hatta in kana tafiya, tafiya da kake yana tara ma kuɗi ne. Hatta in kana ko kina cikin kitchen kina aiki haka, zirga zirga kenan, ki dawo ki dawo, tara ma kuɗi yake yi. Wallahi wallahi kun ji, na rantse da Allah. So ka kallo wannan bidiyon yadda ake buɗe shi. Kuma ina son amfani da wannan dama, wannan mining din na Berry. Kun ga Berry, duk abin da WhatsApp yake yi shi ma yana yi, kuma yana yin abin da WhatsApp baya yi. Me yasa na faɗa wannan magana? WhatsApp baya kan blockchain technology. WhatsApp yana cikin tsarin Web 2 ne, haka Facebook gaba ɗayan su. Shi kuma yana tsarin Web 3.0. So kaga bambancin kaman wutsiyar raƙumi ne ake ce mai tayi nesa da ƙasa ne ko menene. So kamar haka ne. Ku kiyaye, yanzu abubuwa da yawa sun shigo da ake cewa ka sa kuɗi 100,000 ko 1,000,000 za a ringa baki ₦10,000 duk sati ko dubu wannan. In kun sa, ko a ce oke sai da kayan ɗaki ko wani abu kake, wani abu ganganci ne. Ko a ce ka sai da gidanka ko mashin ka zo ka sa kuɗin a wani abu a gudu da kuɗinka, kakkai wani. Ga wannan abin ya zo kyauta yawa. Sannan WhatsApp, wallahi in dai kuka fara wannan tsarin, mun ban muku kayan ku. Kun ce za ku zo da wani sababbin features da wani waye, ba ma so, ba ma buƙata. Jama'a, ku kalli bidiyon da ake buɗe, amma dan girman Allah ki tabbatar da kin yi share domin ƴan uwa su san me yake faruwa. Kar su zo wannan abin sai an zo an rufe, kai baka zo ka buɗe ba, kuma daga baya ka ce zaka buɗe, ila ba dama. So kai gaggawan zuwa ka je ka buɗe wannan abu. Kuma ana so kullun ka danna wannan abu kullun, shine ta nan wanda zaka samu ka tara wannan coins. Kullun ka kalli bidiyon na gani, kullun ya zama dole sai ka danna wannan abu, shine zaka tara. Idan baka tara ba, to kuɗin ka ba zai tara ba. Yawan tara coins ɗinka, yawan tara dalarka, yawan tara dalarka, yawan tara naira ko kuma sefa ko kuma CA kuɗin Ghana ko kuɗin Chad. Mu je zuwa da farko, ka shiga cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan na Berry Chat, ka yi downloading ɗin shi kamar yadda ka gan shi a rubuce.
Abu na biyu, zai nuna maka wannan shafin a ƙasa a rubuta OK, sai ka danna OK.
Abu na uku, zaka danna allow. A mataki na huɗu, za a nuna maka wannan shafin, sai ka ce continue with Google, sai kuma ka zaɓa email ɗin da zaka yi amfani da shi.
A mataki na biyar, sai ka zo ka danna agree and share.
Mataki na shida kuma za a ce ka rubuta sunanka. To ka sani asalin sunanka da ke cikin ID card zaka rubuta, gashi nan kana gani sunanka ko sunanki. Mataki na bakwai aka ce ka sa nickname, ma'ana sunan banza. Kamar in sunanka Abdullahi ne, to ila ana kiranka Kuru a misali, sunan sai ka sa Kuru 1 ko Kuru 2. Idan kuma ke sunanki Aisha ne, ana kiranki Rabai Tutu, to Rabai Tutu zaki sa, ba asalin sunanki ba. Nickname, in kun duba za ku wannan sunana da nake amfani da shi Chizo Web ne na sa. To kai ma ka sa naka. In ka sa wani kuma ka ga yaki, to wani ya riga ka sa wannan sunan, sai ka canja wani sunan.
Nan kuma aka ce ka rubuta sunan wanda ya gayyace ka, to ka sa sunana Chizo Web. Chizo 12, C din farko babban letter. Idan akwai wanda ya gayyace ka, ka rubuta sunan shi. Ga kuma yadda ake mining.
Ga inda ake yin mining nan. Wannan efficient, za ku ga hannu ya fito yana nuna ma yana haka, to sai ka taba hannun. Idan ka taba, zai nuna maka berry, sai ka taba wannan berry, ƙwallon berry. Kana tabawa, so a gefe gashi na ƙasa zai nuna maka wa lucky box, ga sanan wannan akwatin guda uku. To na ƙasan sai ka taba shi, za ka an sa maka ad, talla na 'yan sakanni. Sai kenan bayan ya gama, sai ka danna cancel a can sama, sai ka dawo. So sai na tsakiya na shi kuma yayyafi ne wanda zai ba shuka ruwa. Sannan sai na can sama shi kuma dama awa 12 ake danna mining. So in ka danna shi, za a 2 hours, sannan kuma a ƙara maka yawan coins da zaka samu. So wannan shine. Mu je zuwa, Allah ya ba mu sa'a. Sai a wannan ruwan ɗin nan can ƙasa, in ka taba shi, kamar kina kitchen ko kana tafiya a ƙasa ko kana wani abu, so takun da kake yi suna ƙirga maka, suna ƙirga maka, suna ƙirga mashi. Zaka an ce open, open lucky. To kana buɗe wajen, zaka san baka talla, zaka san baka coins, zaka dan kalla talla kaɗan, sai su baka coins. Shi wannan coins din sunan shi C coin credit. So za su baka dama, za a yi application wanda a cikin wannan app da muke mining akwai abu da za su kawo wanda za a ringa siyan kaya kamar yadda ake siyan kaya a Temu. To shi ma haka ne. Allah ya ba mu sa'a, mu je zuwa Interlink. Masu so su buɗe, su ka kalli wannan bidiyon tun da farko har ƙarshe, za ga yadda ake buɗe Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin wannan tsarin. Shine ko ka tafi cikin Play Store ka je.